Masifaffiyar ƙauna kashi na 15. Take doctor ta wuce ta bi su ciki da sauri, tana gyara abin gwajin da ke hannunta tana maƙalawa a kunnenta. Kashi na 15 kenan, inda muka kwana kuma cikin kashi na 14. Maman Shukur, Maman Shakur, marubuciyar littafin Duniya Biyu Mabambanta. To har ila yau daga taskar Ɗan Hamza ita ce dai ta rubuto muku wannan daddaɗan labari mai taken Masifaffiyar Ƙauna. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, a hankali ya samu waje ya zauna ya yi shiru. He don't know even know what to think. Idan ya ce a girl, wata zuciyar da sauri za ta ce, "No, he is a boy." Kawai dai mai yiwuwa yana ɓoye hakan ne saboda condition ɗin da yake ciki da tsoron kar mutane su yi masa wani abin da ba shi ba yake ɓoyewa ne. Shi kuma yana da ƙirji mai girma. Sai kuma ya ce, "How?" Shiru ya yi, dakatar da kanshi daga tunanin da yake yi. Ya kai awa 2 a wurin kafin doctor ta fito. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai tare da cewa, "Follow me to my office." Tashi ya inda ya wuce ciki, a hankali ya zauna, wadda ya sa ya mai da ƙofa ya rufe. Cike da faɗa sosai take cewa, "Kuna kallo sistan ku tana so ta kashe kanta, ta mai da kanta tomboy, kun yi shiru kun ƙyale ta saboda haka." Ware ido yayi sosai yana kallon bayanan likitan da take bayani, jin abin da take faɗi da harshen Turancin da tamkar ma ba da Turanci take masa magana ba, tamkar baya gane bayanin nata. Yace, "Sister." Sai kuma ta ci gaba da masifa tare da cewa, "Wannan wani irin masifa ne ya samu mutanen Najeriya? Mata suna so su koma maza, maza suna so su koma mata. Mene wannan? Wani irin rayuwa ne? Za su mai da kansu irin na Bobrisky Sky da kuma James Brown da dai sauran waɗanda suka sauya halittansu. How could you allow this small girl, small, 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 small girl? I don't even think she is up to 20 years. Tana nema ta mai da kanta namiji, me haka?" A hankali ya ce, "A man or a girl?" Muryar shi cike da confused. Gyaɗa kai ta yi, ta ce cike da full confidence, full assurance, ta ce, "Yes." Babu wani abin tunani saboda ban ga abin da zai sa ban gane hakan ɗin ba. Ban ga asalin abin da ta ƙulle ƙirjin nata da shi ba, amma dai ƙirjinta sun matsu iya matsuwa matuƙa. Kanta ta saka wani fata ta rufe kanshi, wani fata mai kamar hula ta rufe kanta da muka cire. A halin yanzu kanta wani mugun wari yake. In fact, na ce a tsefe kitson ɗin ma, na faɗa wa nurse a wanke mata kanta tas tas a busar kafin ma mu zo mu yi mata aiki, domin numfashinta ba zai dawo ba, saboda yanda ta danne ƙirjinta ne yasa suke neman haɗewa da ƙirjinta da kuma nonuwanta. Wannan dalili ne yasa take da ta shi haɗu da serious problem da na numfashi. Idan da baka kawo ta da wuri ba ko ba a cire mata wannan abin da ta ɗaure ƙirjinta da shi ba, to cikin mintunan da ba su wuce 10 ba za ta iya mutuwa. We have to do yin aiki a gare ta domin mu fito mata da nonuwanta su dawo mazauninsu, su dawo shape ɗinsu. Idan ba aiki aka mata ba, to tabbas lallai kuwa akwai babbar matsala. Dole a mata aiki nonuwanta su dawo gurbin zamansu na da. A halin yanzu abin da take amfani da shi wajen danne su ne yasa suka haɗe waje guda, ya fara building na jini a ciki. Idan muna mata aiki, dole yanzu sai an narkar da nononta. Idan aka narkar da shi, sai su dawo mazauninsu. In aka dawo da shi mazauninsu tukunna, an gama. A hankali Tobi, wadda ya mutuwan tsaye ya kasa koda motsi, ya zube akan kujeran da ke wurin. Ya ce, "Is she a girl, doctor? Are you sure she is a girl?" Da sauri doctor ta ce, "Yes, she is a girl." "Why? I'm a consultant doctor. Idan har ba zan iya bambance, differentiate man from a woman ba, to menene amfanin aikina? To a halin yanzu ma, in fact, she is even on her period." Abinda duk ya ƙara mata zafin ciwo kenan, tana having a period nata, kuma tana da matsanancin ciwon mara a period nata mai zafi, wadda a halin yanzu mun mata allura na wannan. Wani irin mugun faɗawa kujera yayi wadda ya rasa me ma zai ce ko kuma me ma zai. A hankali doctor ta ce, "Ko baka santa ba ne?" Murya can ƙasa ya ce, "Na santa, just ban dai taɓa tunanin hakan ba." Ya kasa ƙarisa magana. Doctor ta ce, "Baka taɓa tunanin hakan ba, kana tunani namiji ne ko?" Taɓe baki doctor ta yi ta ce, "To Allah ya shirya mana yara, yaran zamanin nan, but babu daɗin ji wannan abin."
Babu daɗin gani, babu daɗin ji. Me yasa mata suke ƙoƙarin mai da kansu maza? Me abin sha'awa a mace ta koma namiji? Haka kuma me abin sha'awa namiji ya koma mace, in dai ba so suke su yi wa kansu illa ba? A lot of complication, babu wani abin kirki a cikinsa. Gashi nan a halin yanzu tana son kashe kanta da kanta. Wahalan da za ta sha sai ya fi ƙarfin na wahalan da za ta sha yanzu sai ya fi ƙarfin na wanda ta sha, saboda nonuwanta sun mata tsami sosai, tsabagen kulle su ko kuma in ce nane su da take yi. Oho, it's like she has done that for a very long time. A halin yanzu ƙirjinta da nonuwanta sun haɗe waje guda, sun kai elastic limit wadda a halin yanzu sun kasa jurewa ne. Anyway, go make this payment tukunna kafin a yi aiki, domin aikin da za a yi mata ₦250,000 ne. Kuɗin magunguna da kuɗin waye da sauransu duk za a maka bayani, amma kuɗin wannan aiki 250,000 ne. Idan ka biya, sai ka kawo mana shaidan biya, sai mu mata aiki. Idan ba haka ba, kirjinta ba zai daina ciwo ba, numfashinta ba zai daina bata wuya ba. Karɓan takardan ya yi a hankali, ya tashi ya fice, yana tafiya a hankali, ya kasa daina tunanin boy, mace ce boy, wai ma innocent boy ɗinsa da ya sani. He want to see her, inda ya ƙara yake son ya ƙara tabbatar wa kansa da kansa cewa mace ce. Ya fita ya je motar shi yana addu'a da fatan Allah ya sa dai wallet ɗin shi na nan, dan babu ko sisi a jikin shi. Bisa sa'a wallet ɗin na nan, ya je POS ya kai ya biya, ya karɓo shaidan biya, ya kawo wa doctor da komai. Take aka wuce domin yin aiki. Ya fito ya zauna, bai san ma me suke yi ba. Wani uban ihu da ya ji ihunta ne yasa ya gano da gaske lallai kuwa aikin ne. Da sauri har ƙasan zuciyar shi yana jin ihunta, sai ta fara, "Wayyo babana, baba ka taimake ni, zan mutu, na shiga uku, inna lillahi wa inna, baba ka taimake ni, wallahi ka zo ka tafi da ni gida, zan mutu, na shiga uku, na lalace, baba na bani." Ji yayi jikin shi na mugun rawa da wani irin mugun tausayin ta. Take tashi ya fice ya bar wurin, dan ba zai iya zama yana jin ihunta ba. Ya tuno da bai yi sallan asuba ba, ya tafi masallaci ya alwala ya sallah. Ya daɗe a masallacin yana addu'a kafin ya dawo cikin asibitin ɗin. Har lokacin kukan na nan, wannan karo muryarta har ma ya disashe, ba ka jin muryarta da kyau saboda yadda ya cracking tsabagen ihun azaban da take yi. Ƙara fita yayi da sauri, ya kasa tsayuwa ya ji ihun nata, inda zuciyarsa na masa zafi ba kaɗan kaɗan ba. Ya daɗe a cikin motarsa, AC ya kunna ya jinginu yana jin wani yanayi. A haka nan suka fito, kamar neman shi suke, wadda ya sa ya buɗe ya fito. Nurse ɗin ta ƙariso ta ce, "Sir, we need a panty da pad saboda ta ɓata jikinta da jini. Be fast, kai sauri da Allah." Ta yi magana haɗi da juyawa ta koma ciki, inda ya je wurin motar shi ya fito, saboda private asibiti ne, ba su da shaguna. Da yana fita ya hango wani shago, ya sa ya shiga, ya ɗan yi jim yana tunani. Ya san abubuwa da dama game da waɗannan, ya san pad mai kyau duka da mai tsada, ya san komai, amma wannan shine first time a rayuwar shi da ya zo domin sayar waɗannan abubuwa. Ya taso cikin mata ne. "What do you want to buy, sir?" Sai da ya ɗan dawo hayyacin shi ya nutsu, ya gyaran murya kamar wadda abin faɗa ma ke masa wuyan faɗi, ya ce, "I need pad da kuma panties." Da sauri matar ta je wurin pad ɗin da yake nuna mata kalansu, ta je ta ɗauko, sai, "Oga, pantin kuma wani size?" Shiru yayi, sai kawai ce, "Medium." Ɗauko medium ta bashi, ya karɓa, ya biya kuɗi, ya dawo asibiti ba tare da ya bari ya shige ba, bare ya ƙara jin kukanta. Kawai ya miƙa musu, ya dawo ya zauna a ciki. Cikin shi na wani irin kukan yunwa. Sannan doctor ta fito tare da nurse ɗin nan suka wuce. Doctor nan ne kawai inda ta tsaya a wurin shi, wadda hakan ya sa ya tashi ya zo ya ce, "How is he?" Sai kuma ya ɗan yi jim kamar mai koyon magana, ya ce, "How is she?" A hankali doctor ta ce, "Ta yi bacci yanzu. Tun da kuka zo baƙar wahala take sha da ihu. Ina dalili hakan zai sa ta je ta jawo kanta azabar duniya da lahira. I don't think za a sallame ta yau, sai dai idan mun ga yanayinta." Shiru yayi yana kallon doctor. A hankali ta ce, "You can go inside, zaka iya ganin ta." Ta yi magana tana wucewa ofishinta, shi kuma ya shiga ya tsaya. A hankali ya shige ɗakin, ya ɗora hannun shi akan handle ɗin kamar wani wadda baya son wani waye. Ya shige ciki, ya ɗora idanun shi kan gadon da take kwance sanye da kayan asibiti tana bacci. Ba a lulluɓe ta ba saboda zufan da take ta yi ta gaban goshinta. An tsefe mata gashin kanta tas. Gashinta asalin na Fulani da buzaye ne, an wanke an yi packing ɗin shi.
An dunkule shi ga baki ɗaya. Gaban goshinta gashin da ke wurin ya kwanta saboda zufan da ta yi. Ga hujin kunnenta nan ya fito sakamakon an cire fatar da aka makala mata a kunnen. Asalin kyanta ya fito ba kaɗan ba. Lips ɗinta nan ya yi pink saboda kukan da ta yi. Idanunta sun kumbura, sun yi bol da su jajir saboda kuka. Hannunta an mata ƙare ruwa na gefe guda. Ya sauke idanun shi kan ƙirjinta waɗanda ya cire idon shi daga wurin da sauri. They are so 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 full, sun yi bambam, sun yi fumfum da su. Kana gani kuwa an gama musu aiki ne, yayin da kan nipple ɗin nata sun fito big big da su, sun yi doddod da su ta saman rigar asibiti. Ajiyar zuciya ya sauke, ko kaɗan baya so ya ƙara mata kallo na biyu. Ya juya ya fice daga ɗakin kawai, ya ja ƙofa ya rufe, ya fice ya shiga motar shi. Yi direct tunani yake yi akan abin da ya kamata ya yi akan shi a matsayin shi namiji, ya ta yadda zai taimaki wannan yarinya. Yana tunani na tunani ne na motive game da gidansu da kuma yanayin abin da yake so ya yi a kanta. Idan yana da wani motive, to me yasa duk abubuwan nan bai taɓa ji ba? Ya sha kawo masa abubuwa da dama, babu irin tunanin da bai yi ba. A haka ya isa gida, yana parking ya fito kuwa mom tana gaban flat ɗinta. Ta masa murmushi ta ce, "Aha, freedom is a good my to be." Murmushi kawai yayi. "Mun neme ka mun rasa, bayan mun gama breakfast ne ga baki ɗaya baka nan. Yau dai ka fita kenan da kayan ma baka cire ba na bacci." Zancen nan dai da Yarbanci duka take yi masa. Ya ƙarisa kawai wurin da take zaune ana yi mata gyaran ƙumba, ya duka tare da ya mata kiss a goshi, sannan ya ce, "Hi mom, good morning." Ta bi shi da kallo tare da cewa, "Where is your boy? Ba an ce tare da boy ɗinka kuka fita ba?" Ya ce, "Na bar shi a wani wuri, na zo ne na yi wanka zan koma, a kawo mini breakfast mom." Ta tafi tana kallon shi ta ce, "Oh jama'a, Allah ya zuba wa Tobi san gantali da yawo wallahi. Mun sanya za a yi ba." Take ta bada izini a kai masa abinci. Sai da ya wanka ya shirya sannan ya gama abin da zai yi, ya sha ya fesa turare har zai fita daga bedroom ɗin, sai kuma ya tsuguna ya ɗauki silkin nan ya koma cikin durowan ya sa a wani ɓangare, ya fito ya sauko ƙasa. Daidai lokacin da guard suka kawo masa abinci ya kalle su ya ce, "A gyara mini bedroom ɗina, a canza komai da yake wurin, duk abubuwan da ya kamata wadda ya ɓaci a gyara." Sannan ya gama komai da komai, inda ya ɗauki wayan shi ya fito. Har lokacin mom na zaune a tsakar gida, inda ya saka kayan shi masu kyau ya fito yana tafiya, hannun shi riƙe da waya da key mota, ɗaya hannun kuma riƙe yana cikin aljihun wandon shi. Ta bi shi da kallo, ita kanta ta san Tobi ya tafi. Tobi kai ya fi duk yaranta kyau, shi yasa ba ta ganin laifin Ayoka da ke mugun son shi. Tobi is a nice, handsome, kyakkyawa, yana da wani irin jiki ne mai matuƙar kyau da ɗaukar hankalin mace. Bai da tsawo amma kuma kyakkyawa ne, yayin da komai nashi na daban ne. Lips ɗin da ke ƙara haskaka baƙar fatar nashi pink wadda yake da kyau. Gashin gefen fuskan shi nan na shining. Kitson ɗin da ke kan shi na Bob Marley ne, ya maida shi wani classic handsome rich billion naira. Har ya ƙariso gabanta bata sani ba, sai da ya magana a shagwaɓe ya ce, "Mom, what?" Murmushi ta masa tare da cewa, "Ina tunanin the lucky woman da za ta same ka a matsayin miji ne." Ya tsina fuska ya ce, "I don't have time for any woman. Bye bye mom." Ya mata kiss ya wuce. Ta bi shi da kallo tana kallon kafafuwan shi da suke ƙara wa tafiyar shi kyau da looking so very sexy, super sexy. Take kuwa ya fice. Wata babbar mota jeep ya shiga fara, inda ya fice abin shi. Tsayuwa ya yi a wani wuri na abinci, ya yi mata take away, ya ja motar. Wurin 5 saura da 'yan mintuna ya je asibiti ya yi parking. Ya daɗe a mota yana tunani, sai kuma ya kashe AC, ya kashe motar, ya sauko inda ya shiga asibiti. Ya daɗe a tsaye a bakin ƙofar ta riƙe da ledan abincin da ya siyo yana kallon ta kan ya buɗe ƙofa. Tana kwance kan gado, idanuwanta biyu an sa mata filo guda biyu, ta yi kamar dai a zaune take, amma duk da haka a kwance take, hannunta riƙe da goran ruwan farun da aka sa mata aka bata kai, dan duk abin da zai sa hannunta su ɗaga sama an hana ta. Idanuwanta na kan TV da bata ma gane mai ake yi, domin ko kaɗan bata da ƙarfi. Ta koɗe, idanunta sun kumbura sosai, fatar ta yayi ja tsabagen kuka, ta yi lamo irin na asalin mara lafiya, looking damn pretty, kyakkyawa and innocent, kamar irin yaran masu kuɗin nan da suke fama da rashin lafiya. Ka gansu kaga Kamar ka sace suka gudu da su. Da aka buɗe ƙofa, ko kaɗan bata ɗago idanunta ba, tana dai shan ruwan nan ne da abin shan da aka sa mata a ciki, wadda take sha a hankali. Wani cool ƙamshin turare ne mai shiga rai lokaci guda ya ratsa hancinta. A hankali ta ɗago idanunta, ido da ido ta da Prince Oluwatobi Tajuddin Adewale. Wani irin mummunan faɗuwa gabanta ya yi baki ɗaya. Sakin gorar ruwan nan ta yi daga hannunta, sai kuwa ya faɗi ƙasa, ruwan ya shiga zubewa a ƙasa a wajen. Wani irin fashewa da kuka kawai ta yi, ta miƙa hannu ta ja bargon da ke kan gadon nan da ba a rufe mata da shi ba, ta rufe fuskanta da shi tana kuka da ke mugun sosa masa rai. Ya daɗe a wajen yana kallon ta yanda in take kuka, ko uffan bai ce mata ba. Ya taka yana tafiya, ya ƙariso inda take, ya ajiye abincin nan a side drawer da ke gefen gadon, ya tsaya a kanta, ya naɗe hannun shi a ƙirji yana kallon ta daga sama har ƙasa. Da a ce ba a asibiti ba ne, ba asibiti ya kawo ta ba, da zai iya cewa su ne suka sauya ta. Gashin nan nata ya mafi 100 plus, ya mafi na Dami wadda ke waye bare wai wadda su Dami suke saya 100 plus su sa kyau. Gashin ta ma mai matuƙar kyau ne sosai, ya kwanta lub-lub. Hakan na nufin komai nata na daban ne, ba yadda ya saba gani ana ƙari ba ne. Yana tsaye yana kallon ta, jijiyan goshinta sun fito sosai tsabagen kukan da take, ga hawaye yana zuba ta gefen bargon ɗin wadda ta rufe kanta da shi, suna zuwa kunnuwanta, suna shiga inda ya saukar da idanuwan shi kan hujin kunnenta. Gashi nan dai ɗan ƙarami ƙwara ɗaya irin na ƴa mace. Ya sake sauke idanun shi kan kyakkyawan hannunta farare dogaye masu dogayen fararen ƙumba tun da he used to feel a hannun boy da ƙafafun shi kamar na mace har fuskan shi ma. Ya sake sauke ajiyar zuciya yayi, sannan babu atom of wasa a cikin muryar shi ya ce, "Drop the blanket." Kasa yi masa musu ta kawai ba tare da ta iya wani abu ba, tunda take da shi bata taɓa jin shi da kakkausan murya irin na yau ba. Ta saba jin shi da zazzaƙan murya mai laushi kamar wadda bai son yin magana. Janye bargon nan ta yi daga fuskanta a hankali, ta ajiye a kan ƙirjinta, idanuwanta na ƙasa, ta kasa ɗagowa ta kalle shi. Kukan da take yi irin na menene ne? Sai kawai sai ta baka tausayi, gani kawai take yi ƙarshen ta ya zo, za a kulle ta sannan a kulle baba har ya mutu a prison, wannan da asirin su ya tonu kenan. Idanuwanta sun yi wani kala tsabagen kukan da ta ci. In taƙaice muku dai kuwa, ruwan hawaye da yana ƙarewa da nata ya ƙare, har wani majina ne da ya katse inda yake bin hancinta yana sauka kan bakinta, tana sharewa da ɗaya hannunta, tana wani irin sauƙi ajiyar zuciya. Ta kasa daina kuka mara sauti. Daidai lokacin da doctor ta buɗe ƙofa ta shigo tana kallon ta, tace, "Har yanzu kukan kike ko baki gajiya da kuka ne?" Ta kalli Tobi ta ce, "Tunda ta tashi kuka kawai take yi wallahi. Da ƙyar na samu ta yi shiru, na bata ruwa na barta. Yanzu na je na ga wani patient shine har ma ta ci gaba da kukan." Daidai nan idanunta suka sauka kan teburin, ta ce, "Yauwa, ka mata abinci ba?" Ta ɗauka da sauri ta buɗe, ta ciro kofi irin na kofi ɗin nan, amma tea ne a ciki mai zafi, sai kuma white rice da miya da nama mai rai da lafiya da plantain. Ta ce, "Yauwa, ga abinci ki ci." Ta kai gabanta, girgiza mata kai kawai ta a hankali da muryarta da baya fita da kyau ta ce, "I'm not hungry, collect that food and eat." Tobi ya yi magana ba alamun wasa ko tausayi a muryar shi. Da sauri ta sa hannu ta karɓa, don haka kawai take ji yanzu tana mugun tsoron shi da ƙwarjinin da ya mata wadda bata taɓa jin hakan ba. Ta sa cokali ta fara cin abinci a hankali. Doctor ta ce, "Tana tsoron ka ashe kenan, amma shine ta je take nema ta yi wa rayuwarta illa." Juyawa doctor ta yi ta ce, "To bara in je, an jima na dawo." Da sauri ya ce, "Aha, I want you to discharge us today, doctor." Da sauri doctor ta juyo ta kalle shi ta ce, "How is that possible? Kana tunanin hakan abu ne mai sauƙi? Kalle ta da kyau ka gani, bata ji sauƙi ba ko kaɗan." A hankali ya ce, "I don't mind, a sallame mu." Limshe ido ya yi, sannan ya buɗe a hankali ya ce, "I don't mind, tunda ita ta yi wa rayuwarta haka. Kina mata treatment tun safe har yamma, mun kasa bacci, kuma ba za ta yi bacci a nan ba." Ɗan jim doctor ta yi ta ce, "To shikenan, amma dai sai ta shanye wannan drip ɗin sannan zan sallame ku." Ya gyaɗa mata kai kawai ba tare da ya ce komai ba. Ta wuce ta fita, ta jawo ƙofa ta rufe. Shi kuma jiyo still yana rungume da hannun shi a ƙirji yana kallanta. Masifaffiyar ƙauna, Maman Shukur marubuciya, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Tofa.
A hankali take cin abincin nan da cokali, tana kuka mara sauti, ga majinan da har lokacin ya kasa tsayuwa. Tana jin shi har wani irin yanayi har lokacin. Kamar TV haka yake kallon ta, ko kifta ido baya yi. Ganin ta fara kakarin amai ne yasa ya kai hannu ya karɓi cokalin da abincin ɗin kuwa, amma ta kasa daina ci saboda tsoro da ya dame ta. Ya ɗauke ya ɗora a gefe guda, ya juyo ya ƙara rungume hannun shi, ya ci gaba da kallon ta. A hankali ta fara rera masa kuka can ƙasa, hawaye yana zuba kamar kogon ruwa. Da sauri cikin muryarta da ya dishe sosai ta ce, "I'm so sorry, I'm sorry sir, please forgive me dan Allah." Ta haɗa da Hausa, duk da dai bai san me ta faɗa da Hausa ba, Allah da ya ji ne ya gano perfectly akan abin da take nufi, she is begging him. Take ta haɗe hannunta biyu waje guda alamun roƙo cikin harshen Turanci da asalin muryarta mai daɗi. That is very very sweet, very sharp and very murya ne da ya haɗa komai da komai, something with a garnish na baby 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 baby, yarinya yarinya a ciki. Ta ce, "Please forgive me, I'm so sorry, dan Allah, I'm sorry." Kamar ba zai yi magana ba, yayi shiru yana kallon ta, sauraron asalin voice ɗin boy calmly, sannan ya ce, "Sorry for what exactly? Sorry for what?" Girgiza mai kai ta yi cike da tsoro, hakan ya sa tafukan hannu aka kama wai ya sa tufkan gashin da aka yi wa bakin gashin ta aka tura inda ya zubo ya faɗo ƙasa. Ya bi jelan gashin da kallo, ganin gashin ya sauko har wajen waist ɗinta. Cikin kuka sosai ta ce, "I lie, I lie, I lie to you and everyone, please forgive me." Janye idanun shi daga gashin kanta ya ɗora akan fuskanta, yana kallon yanda pink lips ɗinta nan suke buɗuwa da rufuwa tana kuka. Kawai ya juya ya fice daga ɗakin, waje ya je baki ɗaya ya shiga tunani. Motar shi ya shige don ba zai iya wa zafin Lagos ba matuƙa. Jin kiran magariba ne yasa ya fito ya je masallaci ya sallah kafin ya koma ciki, har lokacin ruwan ma ya ƙare. A hankali ya buɗe ƙofar ya shiga daidai lokacin da doctor ke cire mata drip ɗin. An canza mata kaya zuwa rigan da ya kawo ta da shi baƙi, wadda suka wanke mata har ya bushe, da baƙin wando. Juyowa doctor ta yi ta kalle shi ta ce, "Yanzu nake shirin na sa wata nurse ta fita ta kira ka. Ga ta nan, drip ɗin ya ƙare, za ka iya tafiya da ita. Da safe a dawo da ita. Kar ta cika tsayuwa da yawa, zama kawai ko kwanciya. Yanzu tana da buƙatar hutu sosai. Banda haka kar ta ƙara sa abin da zai takura mata, ko da brassiere ne kar ta sa." Da wani irin sauri ya ɗauke kanshi, kana ganin yadda ya kuwa kasan ya ji kunya ne. Hakan ya sa doctor ta juya ta kalli Fatima da kanta ke ƙasa ta ce, "Kar ki kuskura ki sa brassiere anytime soon at this junction, ko kaɗan. Kirjinki ba za su so abin da zai matse su ba, ko da riga ne. Idan kika ji zai matse ki, kar ki sa. Idan kina so ki ji sauƙi, you should help yourself. Bari a kawo miki wheelchair a saki a ciki." Ta wuce ta fita. Ya jingino da bango ya yi holding na hannun shi a ƙirji yana kallon ta. Ta yi masifan kyau. Farin hasken wutar lantarki da kuma wurin wadda ke wurin da na rana ne ya ƙara haska ta, sanye da baƙin riga daidai ita da ƙirjinta da suka ƙara cikowa a gaban rigan ɗin, looking so beautiful. Ga gashin kanta da ya ga an gyara mata, an yi packing nashi mai matuƙar kyau. Kunnenta babu ɗan kunne, amma gashinta ya kwanta a ɗan ƙaramin kanta, ga kitso kitsonta da aka komai nata sai komai da aka yi, sai shafa hannunta take. Kana gani ka san bata saba zama haka ba a gaban namiji a macenta ba. Bude ƙofar da aka yi ne yasa kawai ya ɗauke kanshi a kanta ya kalli ƙofa. Nurse guda biyu ne suka zo da wheelchair suka sa ta suka a hankali. Duk da hakan sai da ta ɗan yi wahalalliyar ƙara. Har yanzu nonuwanta na mata ciwo ba na wasa ba. Da sauri ya juya ya kalle ta, yadda take yatsa na fuska ne yasa ya fahimci zafi sun suke mata. Nurse ɗin suka ce mata sorry, sannan ɗaya ta gungura ta gungura ta ɗaya ta ce, "Let's go sir." Yana biye da su suka fice zuwa wajen mota. Buɗe musu motar yayi, ya buɗe ya tsaya yana jiran su su sata a ciki. Wannan karo da za su ɗaga ta sai da ta fashe da kuka saboda ciwon yayi zafi. Ɗauke kai kawai yayi, su kuma suka hawo mata sannu suka rufe mata ƙofa. Ya shiga gaba ɗaya ta da mota ya fice daga asibiti yana tuƙi a hankali. A wani unguwa da babu mutane sosai da sai manyan gidaje kawai ya shiga gaban wani gida ya hon. Wani tsoho ya buɗe ya fito ta wajen glass. Hakan ya sa ya sauke gilashin motar ya washe baki ce, "A'a, Aremo, welcome sir, welcome, welcome, welcome sir. When did you come back?" Murmushi ya ɗan ya ce, "Open the door, aye Ayelowo."
Da sauri mutumin ya koma ya buɗe gate, ya ja mota ya ciki. Mai gadi ya rufe gida, da gudu ya zo wajen mota inda ya sauko ya zube ƙasa yana gaida shi a hankali ya ce, "Stand up, I will see you later." Da sauri mutumin ya tashi ya wuce yana murna. Ya buɗe baya a hankali yana kallon ta, jikinta har wani rawa yake, ta kasa kallon shi. Sai kama yadin wandonta ta yi ta riƙe gam. A hankali ya sa hannun shi biyu ya kai bayanta ya ɗauke ta. Wani irin miƙewa ta yi ta sa kuka tare da ɗora lips ɗinta a wuyan shi saboda zafin ciwon da ya zo mata na zafi. Duk ya manne a wuyan shi. Yadda ta ji hakan ya sa ya tsaya cak, ya kasa tafiya, ya kasa ciro ta duka daga motan ɗin. Ganin ya tsaya cak ne ya sa ta kai hannunta ta riƙe shi, ta naɗe bayan wuyan shi, ta yi holding nashi tight tare da cire fuskanta daga wuyan shi, wadda daman zafi ne ya sa ta kai fuskanta cikin wuyan shi. Ta ɗan yi resting na fuskarta a kafaɗar shi a hankali kamar yarinya. Limshe ido ta yi tana zub da hawaye. Gentle ya ƙarisa ɗaukar ta, ya mai da murfin motar ya rufe, ya yi ciki da ita yana kallon fuskanta da ya gam da take rufe da idonta gamgam, hawaye yana bi ta gefen idanunta. Flat house ne mai matuƙar kyau wadda komai nashi fes-fes kamar ana zaune a ciki, babu ko ƙazanta. Mai gadi ne kullum yake gyarawa ya share ko ina. Ya haura sama, har lokacin tana hannun shi, kanta na kafaɗar shi, hannayenta na bayan wuyan shi, inda ya buɗe wani bedroom mai matuƙar kyau wadda aka yi mishi ado da blue da white. Ya kai ta kan gadon da ke wurin a gyare tsaf da zanin gado fari. A hankali ya kwantar da ita, duk da haka sai da ta ɗan yi kuka sosai. Wannan karo har da sauti. Ta kai hannunta tana goge ƙwallar da ya zubo. Ko yaya idan za a motsa ta sai ta ji zafi. Tashi kawai ya wuce ya fita. A hankali ta sauƙi ajiyar zuciya tana kallon inda take. Wannan wuri Allah kaɗai ya san me ya shirya wa rayuwarta, wanda asirinta ya gama tonuwa. Limshe ido ta yi ta fashe da kuka, sai ta fara kiran baba, baba. Ita kaɗai ta san yadda take ji. She need someone da za ta gani ta kira shi nata ne. She is only here dan kawai ta taimaki babanta, ta yi saving nashi. Amma yanzu da aka kama ta a cikin ukuba da azaban da baban, wayo Allah, da azaban da babanta zai sha ba kaɗan ba, har sai ya mafi wadda za a yi mai. Amma Allah ya taimaka, in bai biya bashin nan ba, da azaban da zai sha Allah kaɗai ya sani. To alhamdulillah, duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda tare suke.